Mu barkanku da sake kasancewa da mu a shirin mai farin jini na Lungu da Saƙo. Shirin Lungu da Saƙo shirin da yake shiga lungu kwaro-kwaro domin zaƙulo mu kuma shauran matasa magidanta har da dattijawa wanda suke shura akan harkar su ta sana'a ba tare da sillar da gwamnati ta ba su aikin yi ba. A shirinmu na wannan satin, kamar kullum, mun yi tattaki ne har zuwa wani kamfani mai suna Sa'ada Multitrade Company. Wannan kamfani na Sa'ada kamfani na buga na printing, na buga riga da ID card da dai sauran ayyukan printing. To, ba tare da na ɓata lokaci ba, zan gabatar da babban bakon nan namu zuwa masu kallo da sauraro. Masu kallo za su san kowane ne shugaban kamfanin Sa'ada. Ya su.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Muhammad Bashir Tukur Yakasai. An haife ni a unguwar Yakasai A kan Tudu. An haife ni ne a 1976. Wato shekara 45 kenan zuwa da shida.
To Malam Bashir, shin an yi karatu na zamani ne ko kuma kawai sana'a aka?
Eh, an yi karatu tun daga firamare zuwa sakandare, sannan da na gama na tafi na shiga dai sabgogina, daga baya kuma na tafi makaranta ta koyar da technology, wato a Lagos, Nigerian Port Authority, wanda ne karatu na tsawon shekara 4, na karanci refrigeration a air condition technology. Sannan na dawo nan, bayan na dawo kuma na je Kano State Polytechnic, a nan kuma na karanci mass com. Yawwa.
To shin ta yaya ilimin ka ya taimaka maka wajen aiwatar da wannan sana'a ta printing?
Ta bisa al'ada ita wannan sana'a tamu ta printing ba ta yiwuwa ba tare da ilimi na zamani ba. Saboda duk abin da za ka yi abu ne da ya shafi karatu da rubutu. To duk inda ya zama kuma ba za ka iya rubuta ba ko ba za ka iya karantawa ba, to ba ka da abinci a wannan sana'ar. Sai dai kawai kai dako. Yawwa.
To yayin fara sana'ar ka zuwa yanzu, akalla ba a ƙasar za ka yi shekara nawa?
Akalla zan yi shekara 15 zuwa sama, tunda sai bayan na dawo daga Nigerian Port Authority sannan na dawo Kano a wannan lokaci. Bayan mun huta sai abokina, amini na, dan uwana Mansur ya bani shawara, ya ce mu je mu koyi wannan sana'a ta mu je mu koyi harkar kwamfuta. A lokacin ne muka je wata makaranta a nan tsohuwar library ta Kano mai suna Skynet Kwamfuta. A nan muka koya, kuma muka zo Allah ya taimake muka buɗe, gashi nan muna ta gurgura har zuwa yau.
To shin farawa ka zuwa yanzu baka da wani ubangida wanda ya koya ma bayan wannan makarantar?
A ba ni da wani ubangida da zan ce ya koya mun. Daga dai wannan makaranta ita ce ɗaninmu. Daga ita muka zo muka buɗe mu koya a nan. To ita kuma rayuwa ta irin wannan harka tamu, wani ma kwastoma ne zai zo zai baka wani abun ka kasa kawai sai saboda yana da wani ilimi a kanta zai nuna maka wani abu. To da haka kuma yau da gobe ita harkar kwamfuta kana yi kana ƙara ƙwarewa, kana ƙara wani abun, mistake ma za ka yi sai ka ga wani ilimin ne a cikinta.
To yanzu fara buɗe Sa'ada zuwa yanzu, adadin yara nawa aka koya wannan sana'a ko in ce aka yayi?
Gaskiya na koya wa mutane da dama wannan sana'a, amma dai waɗanda suka fi shahara, na farko da akwai Kabiru Lawan Abubakar, wanda ɗa ne, zan iya cewa ɗa ne a gurina, da akwai kuma wanda yake sunansa Usman Abdulsalam Bamalli, wato Shawus. Kuma duk gaba ɗayansu yanzu suna aiki a wasu ma'aikatu. Wannan koya musu da nai ya yi tasiri a cikin rayuwarsu ta wannan aiki, saboda abubuwan da suka karanta daban, amma da suka je aikin ba sai da aka ga sun iya harkar kwamfuta, to shine aka ɗauke su aka mai da su wannan ɓangare na kwamfuta, saboda babu masu ƙwarewa a wannan ɓangaren. To kaga karatun ya yi tasiri a kansu.
Cewa ba kwamfuta suka karanta ba, amma ƙwarewar su ta wannan ya sa an juya su an mai da su.
Yawwa, haka yake.
To wani irin ƙalubale ne wanda ka faru da shi wanda ba za ka taɓa manta ba a yayin aiwatar da wannan sana'a?
To ni dai ƙalubale da na fuskanta a wannan sana'a ba wani ƙalubale ne mai yawa ba. Ba wani ƙalubale ne mai yawa ba. Saboda duk ƙalubale idan ka ce ƙalubale wanda ba a taɓa mantawa ba, to ni dai ban same shi ba. Sai dai zan iya cewa ƙalubalen bai wuce guda ɗaya ba.
Wanda farkon farawanmu da yake ba jari, duk abu kuma in ka fara daga farko sai ka game da wannan matsala. Ya zamana a lokacin da Shehu Musa 'Yar'adua, Allah ya ji kansa ya masa rahama, yana mulki, farkon hawansa yana ƙoƙarin gyara abin wutar lantarki. To a lokacin mun samu matsala ta wuta saboda ba mu da janareto, har sai da muka yi kimanin kwana 14 wataran ba tare da muna aiki ba, mun kulla shagon saboda ba wuta, ba mu kuma da inji. Haka muna ji muna gani muka hakura. To Allah cikin rahamarsa sai Allah ya ka tallafi daga mai unguwa Yakasai, Alhaji Bashir Taj, Alhaji Tajuddin Bashir Yakasai, baya goya marayu, ya taimaka mana ya ba mu janareto. To daga wannan lokaci ne Allah ya taimake mu, abun mu ya inganta, ya burin ƙasa har zuwa yau. To babban dai ƙalubale na biyu kuma shine wanda mutum zai zo maka da abu na rashin gaskiya, saboda harkar mu tana tare da riski na abubuwa. Mutum zai kawo maka forgery na certificate ya ce kai masa, wani ya kawo maka dai wani abu dai wanda ya san ba daidai ba ne, ko yana gani shi abokinka ne ko ƙaninka ne ko ɗa ne a wajenka, kuma in ka ce ba za ka yi ba, in ka ce ba za ka yi ba, sai ga kamar kayi masa rashin kyauta. Har da wanda ma har yau ya daina min magana akan irin wannan kes ɗin.
To bayan Usman da Kabir Lawan da kace kaya yi, wanda kuma yanzu wannan aikin da suka koya a wajen ka yake taimaka musu a wajen ayyukansu, babu wasu yaran mutum biyu ne ko kuma akwai wasu wanda ba lallai su kaɗai ne ma'aikatan wannan wurin ba?
A'a, ta ai da akwai ma'aikata da yawa. Yanzu muna tare da akwai Usaini, akwai Amir, akwai Abba, akwai kuma wannan, akwai kuma Babuji Baba, sai kuma shugaban kwastomomi Hadaya, Kwamarar Hadaya yawwa, Kwamarar Abbas Hassan Hadaya yana ɗaya daga cikin kwastomomi na da nake alfahari da su, saboda duk abin da za a yi ni suke ni ba inda suke zuwa sai guri na.
To yanzu wani irin shawara za ka yi ko da jan hankali ga 'yan uwa matasa gami da su daina tunanin aikin gwamnati su kama sana'a ta hannu, wani irin jan hankali za ka yi gare su?
To ai jan hankali, duk inda aka ce yau mutum matashi a Najeriya ya kamata ya hankalta, ko tun a gidansu ma ya kamata a bashi wannan orientation din. In dai yana sauraron media, social media ne ko rediyo ko TV, zai ji yanda su kansu gwamnoni a yanzu da sau da yawa za ka ji suna magana, suna shawartar ma'aikata su kansu su kama wata sana'a sabanin aikin da suke yi, saboda sun aiki ba zai riƙe su ba. Dan da akwai gwamnan ma da ya fito ya ce ya san wannan albashi da ake bayarwa minimum ba zai riƙe ma'aikaci ba. To ya kamata duk ma'aikaci ya nemi sana'a. To kai kuma wanda yake ciki ma ana shawartar sa ya kama, to ina ga kai da baka fara ba. To saboda haka dole mutum ya karatun ta nutsu, in ya duba kuma zai ga makarantu yanda adadin mutanen da suke karatu a shekara guda ma matasan da suke, in yau a ce an zubar da waɗanda ma'aikatan gwamnati a ɗebi na shekara guda, gwamnati ba za ta iya ba su ayi aikin da ya kamata ba, ba ta iya ɗauke su ba gaba ɗaya.
To a karan kanka yayin fara sana'a ka zuwa yanzu, wani irin nasarori wanda kai achievement ko ka cimma ta yayin gudanar da wannan sana'a taka?
To babban nasara da nake alfahari da ita bai wuce cewa tun da na fara harka yau, harka ce mai haɗari, ba a taɓa kama ni da matsala ta na yi wani forging na wani certificate ba, kuma wani bai taɓa ɗauko min ɗan sanda akan na ci masa kuɗi ba, ko na yi masa wani aiki bai daidai ba ya zo mu rigima da shi a shago, ba mu taɓa ba. Duk wanda ya zo ana samun wanda zai zo ya yi kaushin harshe, ya kaushin harshe, amma menene na gwammace da wannan rigimar da kai gwara in duk ko nawa ka bani in ɗauki kuɗin ka in baka, ni in karɓi asarar gaba ɗaya. Gobe kuma mun samu irin wannan, kuma mutum shi da kansa zai ga gobe abin da ya yi min bai kyauta ba, shi da kansa yake dawowa.
Bayan wannan irin nasara, nasara na mallakar wani abu ko wani abu da idan ka ɗaga ka gani ka san ta hanyar wannan sana'a ka samu.
To babban nasara da zan ce a ciki na yi aure, kuma ina da 'ya'ya a ciki, ina taimakawa jama'a, ina taimakawa iyalina, ina taimakawa 'yan uwana daidai bakin gwargwado. Kaga kuwa wannan ita ce babban nasara.
To a yau alal misali gwamnati ta ce za ta ɗauke ka aiki, za ta ajiye ka a wani guri da ake taɓa kwamfuta ko ake ayyuka na printing da wasu abu, kuma za ta baka salary na naira 150,000, amma da sharaɗin za ka bar sana'arka, wanne za ka ɗauka?
Su riƙe abun su, in riƙe nawa.
To ko za ka iya gaya masu kallon mu dalilin faɗa haka?
Dalilin faɗar wannan abun da na yi, saboda ai na yi aikin gwamnati Sau biyu. Duk kuma na gamu da matsala ta sallama ba tare da na yi laifi ba ko wani abu ba, saboda wani dalili na shugabanni da su suka sani, su suka sani. To na dawo lokacin da na tafi Lagos ina sana'ata tun ina shekara 13, na ɗauke wa kaina riga, wando da sutura da komai, har kuɗin makaranta ma na yafe wa mahaifina, kayan sallah na yafe wa mahaifina. To na zo na kai wannan tsaba wannan shekarun na je Lagos, to aka sallame ni sai da na dawo zero, ba ni da abin da nake. To sannan kuma na dawo da ikon Allah kuma sai sana'ata ta fara inganta. Na zo sai da na yi aƙalla shekara 5 tukunna kafin mu muke taimakawa sana'ar, ba ita take wannan ɗinmu ba. To sannan Allah ya inganta mana ita. To wannan dalili kuwa ka san an ce kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa. To kuma daga na gaba ake ganin zurfin ruwa, ko ba haka ba? To ni da kaina wannan abin ya taɓa ni kuma har gobe yana so son zuciyata. In na ga cewa in na tuna hankali na yana tashi in na tuna abin da ya faru a baya.
To masu kallo za su so ka gaya musu, ka ce kai wannan kamfani na printing ne. To za su so su je da me da me kake yi na gudanar da wannan sana'ar, kamar printing kamar me kenan?
Ai duk printing in dai aka ce magana ta printing kowane iri ne mutum ya zo za yi masa.
Kamar me?
Sitika ce, bana ce, billboard ne, da dai buga riga, hula da dai sauransu, ko menene in dai mutum ya zo in Allah ya yarda za mu yi masa. Kuma za mu yi masa taken mu sauƙi, sa'ada, yawwa.
Sa'ada.
Yawwa, in ka zo dole za ka samu sauƙi da izinin Allah kuma da aiki mai kyau.
To yanzu misali makallacin wannan shiri sai ya kalli wannan tattaunawa da muka yi da kai, sai ya ji ya sha'awantu yana so ya koya ya fara harkar nan ta printing ko kuma ya ba wannan kamfani a mai aiki, ta yaya zai yi? Akwai wani form da aka ware ko kuma akwai wani manhaja da zai tuntuɓa ko kuma akwai wani agent, ta yaya zai iya zuwa ya samu Sa'ada?
A ba mu da wannan, ba mu da form, ba mu da tsari na form. Kawai abu ne mu dai abu ne tunda magana ce ta gaskiya, mu muna son dattaku. Saboda ni ba yaro ba ne yanzu, magana ta gaskiya. Duk inda aka ce mutum shekarunsa sun doshi 50, magana ya ce shi matashi ne ta tashi, ya yaudari kansa. To shi yasa duk magana da za ka yi, ka yi magana ɗaya. Ka yi magana ɗaya. To duk wanda yake so ya yi abu zai kaɗa, amma ba ma buƙatar mutum da ya haura shekara ma 25 ba zan karɓa saboda ba zai iya ba. Yawwa, shi ne kawai.
Ko akwai dalilin da yasa ka ce ɗan sama da 25 ba zai?
Ai na jarraba ne, sun zo an yi, an yi, an yi. Mutum wani ma in ya zo da ya fara zai shiga ciki ya kwanta ya bacci. Wani kuma in ya zo tunaninsa yana zuwa yana fara kuɗi za ka bashi. To da ya zo kwana ɗaya kwana biyu ya ga zero, to ni ma zan ga zero.
To sai kuma ɗaya tambayar, idan yana so ya ba wa Sa'ada aiki na aikin printing, ya zai iya tuntuɓa wannan kamfani?
Zai iya tuntuɓar mu ta lambobin wayan mu kamar 080 37 82 27 56 ko kuma 080 26 66 48 91, ko kuma da akwai lambobi dai na yara na wanda ni ban haddace su ba, bayan iya ba ko ta ina ma mutum zai iya zuwa. Da kuma adireshin, babban adireshin mu yana nan a ƙofar Nasarawa bayan asibitin Nuhu Bamalli, gidan Nagoda Plaza, layin gidan Inuwa mai mai. In Allah ya yarda wanda ya zo daga ƙarfe 10 har zuwa 12 dare zai iya samun mu.
To duka duka masu kallo sauran mu a nan za mu tsayarta a cikin wannan shirin nawa mai albarka. A madadin kafatanin ma'aikatan wannan tashar tawa mai albarka da taimakon gidauniyar Comrade Tajuddin Bashir Foundation da injiniyan wannan shiri injiniya Sani Bashir ya kasai, ni Usman Mahmud Waru da na shirya na gabatar nake cewa ma da wani makon.
Da yin subscribing guda ɗaya, mukan samu ƙwarin gwiwar ɗora shirye-shiryenmu guda 10. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Zauren Baba TV, mafitar al'umma.